بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على رسوله المصطفى. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallacin Juma'a mai albarka, masallacin Juma'a na Agga Islamic Center a nan Dogire, Jimeta, Yola, a wannan rana na Juma'a wanda ya dace da 6 ga watan Rabi'ul Awwal, 6 ga watan Rabi'ul Awwal, hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina 1442, wanda kuma shine dace da lissafin Nasara 23 ga watan Oktoba, miladiyar Annabi Isa alaihi salam 2020, domin ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma. A yau insha Allah za mu tashi a cikin suranmu, sura mai albarka, Suratul Baqara, aya ta 204. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce: wa minan nasi man yu'jibuka qawluhu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن الناس من يعجبك قوله في الحياة الدنيا ويشهد الله على ما في قلبه وهو ألد الخصام.
Barakallahu fi. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce: wa minan nas, akwai daga cikin mutane, man yu'jibuka qawluhu fil hayati dunya, wanda maganarsa, zancensa yake ƙawatar da kai, yake burge ka, kake jin daɗin maganarsa cikin mutane a wannan rayuwa na duniya. Ya kai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, to akwai wani mutum daga cikin mutanen duniya wanda maganarsa yake burge ka, kana jin daɗin zaƙin bakinsa, alhali ba mutumin kirki ba, kawai zaƙin baki ne. Ka ji zaƙin baki, za ka ɗauka mutumin kirki, to sai ya yaudare ka, amma Allah zai kare ka. Wallahu ya'simuka minan nas. Allah zai kare ka daga sharrin mutane, ba su isa su cutar da kai ba. Zai zo ya maka zaƙin baki domin ya yaudare ka, ya cutar da kai, to amma Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗauki alkawari zai kare ka. Wannan mai zaƙin baki, wa yushhidu Allah ala ma fi qalbi, har yana wa mutane rantsuwa. Wa yushhidu Allah, yana rantsuwa da Allah, zai yi wa mutane rantsuwa cewa abin da yake faɗa da harshensa haka yake a zuciyarsa. Wa yushhidu Allah, yana shaida wa Allah, yana yin rantsuwa da Allah, alama fi qalbihi, game da abin da yake cikin zuciyarsa, cewa abin da yake zuciyarsa gaskiya ne, akwai imani, ya yarda da Allah. Zai zo ya faɗa da harshe cewa ya yarda da Allah, ya yarda da manzon Allah, ya yarda da musulunci, amma da harshe kawai, amma zuciyarsa kafiri ne. Abin da ya ɓoya zuciyarsa kafirci, amma da harshe zai yi zaƙin baƙi ya nuna cewa shi mutumin kirki ne da baka. Sai Allah ya ce: wa huwa aladdul khisam, alhali shi mai tsananin jayayya ne, mai tsananin gaba ne da musulunci, mai tsananin ƙiyayya ne da musulunci. Saboda haka yana gaba da musulunci, yana ƙiyayya da musulunci. To amma da baki sai ya nuna cewa shi mutumin kirki ne, alhali ya ɓoye kafurci a zuciyarsa. Wannan ayan tana magana ne game da munafiƙai a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wasu malamai kuma suka ce munafiki ɗaya ne. Shi yasa idan ka duba Ibnu Kathir, Ibnu Kathir rahimahullah ya kawo hadisi daga As-Suddi rahimahullah, ya ce nazalat fil Akhnas ibn Shariqin al-Thaqafi. Al-Imam Ibn Kathir rahimahullah ta'ala Yace wannan ayan ta sauka ne game da wani munafiki a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam mai suna Al-Akhnas ibn Sharik Al-Thaqafi. Haka sunan munafikin ne, Al-Akhnas dan Sharik Al-Thaqafi. Ya shahara da munafurci a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka ayan ta sauka tana zarginsa, domin ya kasance yana zuwa wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi wa manzon Allah zaƙin baki, nuna wa manzon Allah cewa shi ɗin nan mutumin kirki ne, ya yarda da manzon Allah, ya yarda da Allah, ya yarda da addinin Allah. Saboda haka yana gani musuluncin nan shine addini na gaskiya, amma da baki kawai. Azhar al-islam, zai bayyana yana son musulunci a fili. Wa fi batinihi khilafu dhalik, amma abin da ya ɓoye a zuciyarsa kuma sabanin wannan. Saboda haka abin da yake zuciyansa kafirci, shi bai yarda da musulunci ba, bai yarda da Allah ba, bai yarda da manzon Allah ba, bai yarda da addinin musulunci ba. Amma da yake musulunci ya yi ƙarfi, musulunci ya yi ƙarfi, shugabanci yana hannun musulmai, to yana jin tsoro kada a cutar da shi. To shi yasa sai ya zo ya nuna cewa shi ma musulmi ne, amma a zuciyarsa kafiri ne. To wannan shi ke nuna maka munafurci nan kashi biyu ne. Munafurci kashi biyu. Akwai babban munafurci, shine wanda muka karanta yanzu. Mutum ya ɓoye kafurci a zuciyarsa sai ya bayyana musulunci da harshe. Da harshe ya ce ya musulunta. Harshe. So da dama ma za ka ga suna zuwa masallaci, sai su zo masallaci sai su ce za su musulunta, za su musulunta. To shikenan in su musulunta sai a ɗan tara musu ɗan kuɗi kaɗan, shikenan sai a ba su. To alhali ƙarya ne, bai musulunta ba, ba musuluncin gaske ba ne. Da harshe kawai zai ce ya musulunta, zai ce shi musulmi ne da harshe, amma a zuciyansa kafirci. A zuciyansa bai yadda da Allah ba, bai yadda da manzon Allah ba, bai yadda da musulunci ba, bai yadda da komai na musulunci ba, amma da harshe sai nuna shi musulmi ne. To wannan shine ake ce masa babban munafunci, shine annifaqul i'tiqadi, munafurci na zuciya, ya ɓoye kafirci a zuciya ya bayyana musulunci. To shine babban munafurci. To akwai kuma ƙaramin munafurci, shine ake ce masa annifaqul amali, shine munafurci na aiki. Aikinsa aiki irin na munafikai, yana ƙarya, yana cin amana, baya cika alkawari, in yana musu da wani zai zage-zage. To duka sifofi na munafikai yana aikata su, amma a zuciyarsa ya yadda da Allah, ya yadda akwai Allah, ya yadda Allah shine abun bauta, kuma Allah shi kaɗai yake bautawa, kuma yadda da manzon Allah, ya yadda da dukkanin manzanni, ya yadda da mala'iku, ya yadda da tashin alkiyama, ya yadda da komai. Amma a ayyukansa yana aikata wasu ayyuka na munafikai. To wannan sai a ce masa ƙaramin munafurci. Domin hadisi ya zo a cikin Sahihul Bukhari da Sahih Muslim. Sahihul Bukhari da kuma Sahih Muslim. A cikin Sahihul Bukhari ka duba hadisi na 4523. A cikin Sahih Muslim ka duba hadisi na 2668. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, ayatul munafiki thalathun. Annabi ya ce alama munafiki guda uku ne. Yadda za ka gane munafiki to da alamomi guda uku. Annabi ce ayatul munafiki thalathun, alamomi na munafiki guda uku. Idan kana son ka gane munafiki to za ka gane munafiki da wasu alamomi guda uku. A wani riwayan annabi ya ce thalathun man kunna fihi fa huwa munafiqun khalis. Abubuwa guda uku duk wanda yake aikata su to ya zama cikakken munafiki. Wa in kanat fihi khaslatun minhunna kanat fihi khaslatun min nifaqin hatta yada'aha. Annabi ya ce idan kuma yana da wani sifa ne daga cikin sifofin din, to hakika yana da wani alama daga cikin alamomin munafurci kenan Annabi ya ce hatta ya da'aha, har sai ya daina, har sai ya daina. To yaya sifofin yake? To sai annabi ya faɗa. Sai annabi ya ce to na ɗaya, idza haddatha kadhaba. Idan zai yi magana to sai ya yi ƙarya. Ba zai yi magana daga farko har ƙarshe babu ƙarya a ciki. To wannan wani alama ne daga cikin alamomi na munafurci. Munafiƙai maƙaryata ne. Idza ja'aka almunafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah wallahu ya'lamu annaka la rasulu wallahu yashhadu innal munafiqina lakadibun. Munafiqai in sun zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam su ce wallahi mun tabbata mun yadda kai ɗin nan manzon Allah ne. Sai Allah ya ce haka ne, Allah ya san kai manzonsa ne, amma Allah ya san cewa munafikai ƙarya suke yi, da baki ne suke faɗa cewa sun yadda da kai, sun yadda da Allah, da baki kawai. Wallahu ya'lamu innal munafiqina lakadibun. Allah ya san munafikai ɗin nan ƙarya suke maka, ƙarya ne. To saboda haka da baki za su yi ƙarya. To shine annabi ya ce to alama na farko daga cikin alamomin munafiki ya ce idza haddatha kadhaba, idan yayi magana sai yayi ƙarya. To idan kana so kada ka siffantu da sifa na munafiki, kar a sami ka kana ƙarya. Lallai ka nisanci ƙarya. Ƙarya wani alama ne daga cikin alamomi na munafikai, saboda haka ka nisance shi. Shi yasa Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin. Ya ku masu imani, ku ji tsoron Allah, ku kasance tare da masu faɗin gaskiya. To shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna sidqa yahdi ila albirri wa inna albirra yahdi ila aljanna. Wala yazalu ar-rajulu yasduqu wa yataharra as-sidqa hatta yuktaba 'inda Allah siddiqa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce iyyakum was-sidq. Annabi ya ce alaikum bis-sidqi. Annabi ya ce alaikum bis-sidqi fa innahu yahdi ila albirri. Annabi ya ce na hore ku da faɗin gaskiya, domin shi gaskiya yana shiryar da mutum, yana sa mutum a hanyar tafiyan aljanna. Shi gaskiya zai shiryar da mutum zuwa ga nagarta, nagarta kuma zai ja mutum ya kai shi aljanna. To shi yasa annabi ce to alaikum bisidqi, ina horanku da faɗin gaskiya, domin shi gaskiya yana saka mutum a hanya nagari wanda zai kai shi gidan aljanna. Sannan sai annabi ce wa iyyakum wal kadhib, sannan ka shedinku, ina tsoratar da ku, ina jan kunninku, lallai ku nisanci ƙarya. Fa innahu yahdi ila al fujur, domin shi zai ja mutum zuwa ga fajirci, shine sabon Allah. Shi kuma sabon Allah zai ja mutum ya kai shi wuta. Sai annabi ya ce mutum ba zai gushe ba yana ta ƙoƙari wajen ya zama mai gaskiya har sai Allah subhanahu wa ta'ala ya rubuta shi cikin masu gaskiya. Haka kuma idan mutum ƙoƙarinsa shine ya dinga yin ƙarya, to Allah wata rana Allah subhanahu wa ta'ala zai sa mala'iku su rubuta sunansa cikin maƙaryata. To saboda haka wannan yake nuna mana mu zama masu gaskiya, masu gaskiya a magana, masu gaskiya a magana, masu gaskiya a aiki, masu gaskiya tsakaninmu da Allah, masu gaskiya tsakaninmu da mutane. Ka zama mai gaskiya, kar a same ka kana ƙarya. In an same ka kana ƙarya, to alama daga cikin alamomi na munafiƙai yana tare da kai. To munafiki kuma Allah ya gaya mana ko innal munafiqina fi darkil asfali minan nar. Shi munafiki shine za a sa shi a ƙasan wuta gaba ɗaya, ƙasa ƙasa na ƙarshe. Da an hura wuta to munafikai za a fara jibgawa, sai an kawo su, an gama da su, sannan sai a kawo kafirai. Gara kafiri original akan munafiki. To annabi ya ce mana alamomi na munafikai guda uku. Na ɗaya ya ce in yayi magana zai yi ƙarya. To kar a sami ka kana ƙarya ya kai musulmi. Na biyu fa annabi ya ce wa idha wa'da akhlafa, idan yayi alƙawari sai saba. To saba alƙawari Wani alama ne daga cikin alamomi na munafikai. To kar a same ka kana saba alkawari. In ka san ba za ka iya ba tun farko, kada ka ɗauki alkawari. Alkawari abin yi wa tambaya ne a ranar tashin alkiyama. Allah ya ce wa aufu bil ahdi innal ahda kana mas'ula. Ku cika alkawari, domin cika alkawari wajibi ne. Alkawari abun yi wa tambaya ne a ranar tashin alkiyama. Allah zai tambaye ka, me yasa ka ɗauki alkawari baka cika ba? Ina ɗan siyasa, su ne suke ɗaukan alkawari ba sa cikawa. Lokacin campaign, za mu yi muku kaza, za mu yi muku kaza, za mu yi muku kaza. Da sun hau mulki shikenan sun manta, ba za su aikata ba, ba za su cika ba. To wannan hatsari ne, hatsari ne. Kar a samu musulmi yana ɗaukan alkawari baya cikawa. Ko yaron ka ɗan ƙarami ya ce, baba, in za ka dawo ka dawo min da sweet. In ka san ba za ka iya dawo da sweet ɗin nan ba, tun farko ka gaya mishi, a'a ni ban da kuɗi, a'a. In ka ce baba, in ya ce baba kawo sweet, in ka ce eh ka dawo ba sweet, to baka cika alkawari ba. To saboda haka a same ka a matsayinka na musulmi kana cika alkawari. Ya ayyuhal ladina amanu awfu bil uqud. Allah ya ce ku cika alkawari ya kuma su imani. To munafiki annabi ya ce idza wa'ada akhlafa, idan yayi alkawari baya cikawa, sai ya saba. Idza wa'ada akhlafa. A wani riwaya sai annabi ya ce wa idza tumina khana, idan aka bashi amana sai cinne. Wa idza tumina khana, idan aka bashi amana sai cinne. Ga kuɗi kaza, ku je ku yi wa mutane kaza aiki, na sai su cinne. Aka samu wannan a yan siyasa. To lallai musulmi ya nisanci cin amana. In an baka aiki to ka cika shi. An baka aiki ka cika. Je ka ba wa wani kaza, ka ba wa mutane kaza, sai ka ba su. Za ka samu ko talakawa za ka samu su ma haka. Da wani mai kuɗi zai ba wa wani talaka, ga 50,000 ka kai wa wani, to ba zai kai ba, sai cinye. Wa idza tumina khana, idan aka bashi amana to sai ya ci amana. To cin amana matsala. Wanda ya ci amana a duniya, a ranar tashin alkiyama Allah subhanahu wa ta'ala ya ce amanan da ka ci a duniya gashi can ƙarƙashin wuta, je ka ɗauko shi. Annabi ya ce a ce masa je ya ɗauko wannan amanan, gashi can kuma ƙarƙashin wuta, dole kuma ya je. Ranar tashin alkiyama ba taurin kai, taurin kai nan duka a duniya ne kawai. A ce je ka ɗauko, haka zai je ya yi ta fama, wuta yana ta ƙunan shi, wuta ya ta babbaga shi. Saboda haka wannan sai nuna maka ka kiyaye amana, kada ka ci amana. Wannan guda uku nan sun cika. A wani riwaya annabi ya ƙara guda ɗaya, sai ya ce wa idza khasama fajara, idan kuma yana jayayya za a same shi yana fajirci, yana furta maganganu na batsa. Dan yana jayayya yana musu da wani, to za ka ji yana zage-zage, kalmomi na batsa suna fita a harshensa. To kar a samu musulmi da wannan, a same shi yana zagi a lokacin musu, a same shi yana zage-zage, yana fitar da maganganu waɗanda ba su dace da musulmi ba. To lallai musulmi ya kiyaye wannan. To wannan kaɗan daga cikin alamomi na munafiƙai kenan da Allah subhanahu wa ta'ala ya sa manzonsa sallallahu alaihi wa sallama ya yi mana bayani. To shine a nan al-Imam Ibn Kathirin ya ce ayan tana magana akan munafiki wanda ya yi zamani da Annabi sallallahu alaihi wa sallama mai suna Al-Akhnas ibn Shariq Al-Thaqafi. Amma Abdullah ibn Abbas shi kuma sai ya ce annaha nazalat fi nafarin min al-munafiqina. Abdullah ibn Abbas shi kuma ya ce wannan ayan ta sauka ne game da wasu munafikai ne a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi As-Suddi ya ce munafiki guda ɗaya ne.
Shi kuma Abdullahi ibn Abbasin shi kuma ya ce wani taro ne, wasu tawaga ne na munafikai a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama ayan ta sauka a kansu. Saboda haka ayan ta sauka fi dhammil munafiqina, ayan ta sauka tana zargin munafikai baki ɗaya. Saboda haka wannan sai nuna maka kenan ka nisanci siffantuwa da siffa na munafiki. Lallai ka siffantu da sifofi na mutanen kirki. To a ƙarshen ayan sai Allah subhanahu wa ta'ala ya siffanta wannan munafikin, sai ya ce wa huwa aladdul khisam. Za ka same shi yana da tsananin gaba ga addinin musulunci, yana da tsananin ƙiyayya ga addinin musulunci. Wannan ɗaya daga cikin sifofi na munafikai kenan. Shine a nan al-Imam Ibn Kathirin rahimahullahu ta'ala wajen fassara wannan ayan ya ce asalin kalman al'aladdu ma'anansa al'awaju, karkatacce. Yace domin shi munafiki ba a miƙe yake ba, ba a miƙe yake ba, a karkace yake. Abin da yake faɗa da baki daban, abin da yake zuciyarsa daban. Kaga wannan shine haƙiƙani na karkata kenan. Haƙiƙanin karkacewa kenan shine a samu harshenka ya saba ma zuciyanka. Abin da za ka faɗa da harshe daban, abin da yake cikin zuciyanka daban. To wannan shi ma wani sifa ne daga cikin sifofi na munafikai. Bayan haka sai Imam Ibn Kathir ya kawo hadisi wanda ya zo a cikin Sahihul Bukhari da Muslim. Hadisi na Aisha radiyallahu anha tace Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce inna abghadar rijali ila Allah al-aladdul khasim. Mafi kyaman mutane a wajen Allah subhanahu wa ta'ala shine mai gaba, mai tsananin gaba da musulunci, sannan mai tsananin musu. To saboda haka ba a son musu, musun banza, musun da babu dalili. A'a, in za a yi musu sai zama yana da dalili. Sannan kuma ka kiyaye gaba da addinin musulunci, ka kiyaye gaba da hukunce-hukuncin Allah. In Allah ya zartar da doka, ka yi imani, kada ka kiyamaci hukuncin Allah. Lallai ka bi abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya tsara, shine daidai. Kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce idan Allah subhanahu wa ta'ala ya hukunta al'amari, to ma kana lahumul khiyara. Idza qada Allahu wa rasuluhu amran ma kana lahumul khiyara. Idan Allah ya zartar da al'amari ko manzon Allah ya hukunta wani hukunci, to bai dace ga musulmi a ce yana da zabi ba, a ce masa ga abin da Allah ya faɗa, a ce amma ni kaza ne fa nake gani, ina ga wancan ɗin a zamanin manzon Allah ake yin shi, amma a wannan zamani kaza nan bai dace ba. A'a, wannan alama ne daga cikin alamomi na munafiki. Saboda haka ka yadda da hukuncin Allah. In Allah ya zartar da hukunci, ka karɓa hannu biyu ka yi aiki da shi. Haka manzon Allah in ya zartar da al'amari, to ka riƙe shi hannu bibbiyu, ka nisanci saba wa Allah ko manzon Allah. To wannan shine alama mutumin kirki kenan. A aya ta gaba sai Allah subhanahu wa ta'ala ya siffanta wannan munafikin, sai Allah ya ce wa idza tawalla.
وإذا تولى سعى في الأرض ليفسد فيها ويهلك الحرث والنسل والله لا يحب الفساد.
Barakallahu fik. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu siffa na wannan munafiki. Sai Allah ya ce wa idza tawalla, idan ya juya baya shi munafikin a gaban ka kam ya manzon Allah, sai nuna maka zakin baki, nuna shi mutumin kirki ne a lokacin da yake gabanka ya kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Wa idza tawalla, amma in ya bar inda kake, ya juya baya ya tafi, ya tashi daga inda kake, sa'a fil ard, to sai ya kama yin barna a doron ƙasa, ya dinga haɗa mutane faɗa, ya dinga yin barna. Sa'a fil ardi, sai ya dinga tafiya a doron ƙasa, da yufsida fiha, don ya dinga yin barna a doron ƙasa, ya haɗa mutane faɗa, ya yi ƙulle-ƙulle wanda zai tada hankulan mutane.
Akwai aikinsa na biyu, wa yuhlikal hartha, sannan zai dinga halaka gonaki, shuki, ya samu gona mutum ya barnata. Kila yana da dabbobi, ya je sa dabbobinsa a gonan wani saboda musulmi ne. Wan nasl, haka kuma yana kashe dabbobin mutane, yana halaka dabbobin mutane. To wannan duka daga cikin ayyuka na munafikai ne wannan barna. To saboda haka wallahu la yuhibbul fasad. A ƙarshen ayan Allah ya ce wallahu la yuhibbul fasad, Allah baya son barna, baya son barna. Haka kuma Allah baya son mabarnata. Za ka samu wani yana jin daɗi ya kashe mutane, ya je ya samu gari ya kakkashe mutanen gari, kamar abin da ya faru kwanakin baya. Za a samu mugayen mutane sai su shiga gari su yi ta kashe mutane, ko su je gonakin mutane su samu manoma su harbe su. To duka irin waɗannan baya halatta, baya halatta. Lallai mutum ya ji tsoron Allah ya daina barna. Allah subhanahu wa ta'ala baya son barna. Shine al-Imam Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala ya ce zaka samu munafiki a karkace yake wajen maganansa, abinda zai faɗa maka da baki daban, abinda yake zuciyarsa kuma daban. Sannan kuma zaka same shi sayyi'ul fi'al, zaka samu ayyukansa ba kyau. Ko kare ka miƙa ma ayyukansa, zaka samu kare na ba zai ci aikinsa ba saboda muninsa. To saboda haka wannan sai nuna mana hatsarin siffantuwa da irin wannan siffa. Al-Imam Ibn Kathir ya ce kalamuhu kadhib, zaka samu munafiki maganarsa akwai ƙarya a ciki. Sannan wa i'tiqaduhu fasid, ana abin da ya sa a zuciyarsa kuma ba kyau, don a zuciyarsa bai yadda da Allah ba, bai yadda da manzon Allah ba, bai yadda da komai na musulunci ba. Wa af'aluhu qabiha, sannan ga miyagun ayyuka. Burinsa ya kashe dabbobin mutane, ya barnata wa mutane gonakinsu, ya haɗa mutane faɗa. To wannan shine aikinsa, abinda yake so. Shine Ibn Kathir ya ce fa hadha al-munafiqu laysa lahu himmatun illa al-fasad fil ard. Zaka samu munafiki shi manufansa, abinda yake so, abinda yake jin daɗi shine ya dinga barna a doron ƙasa, ya barnata wa mutane gonaki, ya kashe wa mutane dabbobinsu. To ire-iren wannan shine abin da suke so. To shine a nan ana jan hankalin musulmi lallai ya nisanci irin wannan sifa na son barna. To lallai mutum ya nisanci son barna, saboda Allah baya son barna. Allah ya ci gaba da siffanta wannan munafikin, sai Allah ya ce wa idza qila lahu taqillaha.
وإذا قيل له اتق الله أخذته العزة بالإثم فحسبه جهنم ولبئس المهاد.
Barakallahu fi. Allah ya ci gaba da siffanta mana wannan munafikin wanda ya yi zamani da Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma ba zai taƙaita ga munafikin da ya yi zamani da Annabi kaɗai fa, har kai ma musulmi ana baka wannan labarin don kada ka siffantu da shi ne. Shi ne amfanin karanta tarihi, don in ka ji mai kyau ka siffantu da shi, ka ji mara kyau ka nisance shi, domin kada abin da ya same su ya same ka. To shine amfanin jin irin waɗannan labarai. To sai Allah ya ce wa idza qila lahu taqillaha, idan aka je aka yi wa wannan munafikin wa'azi, aka yi masa wa'azi, aka ce masa ittaqillaha, ka ji tsoron Allah, ka daina wannan abin da kake yi na barnata wa mutane gonakinsu ko dabbobinsu, waɗa mutane faɗa. To idan aka ce masa ya ji tsoron Allah ya daina, aka ce masa ya ji tsoron Allah ya daina yin wannan hali mara kyau, akhadathu al'izzatu bil ithm, to sai girman kai ya kama shi, ce kamar ni ne za a ce in ji tsoron Allah, yau ai na fi ka sanin Allah. To inda ka san Allah to da baka saba masa ba ai.
Alaman da zai nuna mana ka san Allah, mu ga ayyukanka sun yi kyau, mu ga ka siffantu da sifa mai kyau. Shi mutumin banza in ka ce masa wani ka ji tsoron Allah ka daina, ya ce maka tsoron Allah ya zuciya ne. Wannan ƙarya ne. Da akwai tsoron Allah a zuciya da ya bayyana a gaɓoɓi mun gani. Aka samu yana kidnapping, ko yana sata, ko yana fashi da makami, ko yana yin zamba, yana yin ha'inci. Da aka ce masa wani ka ji tsoron Allah fa ka daina, ya ce a yo ai tsoron Allah a zuciya yake. Ƙarya ne. Da akwai tsoron Allah a zuciya da ya bayyana a gaɓoɓi, za mu ga kana aikata kyawawan ayyuka, ka nisanci miyagun ayyuka. To shine Allah ya ce to idan aka ce masa ya ji tsoron Allah, to sai girman kai ya kama shi, ya girman kai, ya ki karɓan gaskiya, sai ya yi fushi. Allah ya ce akhadhathu al-izzatu bil ithm, girman kai zai kama kisa, zai kama shi bil ithm, sakamakon laifukan da yake yi. Idan mutum yana yin laifi, yana yin laifi, to zuciyarsa zai ƙeƙashe. Thumma qasat qulubukum. Allah ya ce kalla barrana ala qulubihim ma kanu yaksibun. Allah ya ce wato sakamakon abin da mutum yake aikatawa na miyagun ayyuka, to sai zuciyarsa ya yi tsatsa, zuciyarsa ya lalace. Shi yasa yanzu a cikin hadisi annabi ce idan mutum ya aikata sabo, to sai a ɗiga baki a zuciyarsa. In ya sake yin sabo, sai a ɗiga baki a zuciyarsa. Annabi ce haka abun zai ci gaba da wato bunƙasa a zuciyarsa har Allah subhanahu wa ta'ala ya rufe zuciyar, ya zama baya karɓan gaskiya kwata-kwata. Khatama Allahu ala qulubihim, sai Allah ya toshe zuciyar gaba ɗaya. To shine Allah nan yana ba mu labari ya ce akhadathu al-izzatu bil ithm, girman kai zai kama shi sakamakon zunubin da yake aikatawa. Zuciyarsa ta ƙeƙashe saboda munin aikinsa, har zuciyarsa ta ƙeƙashe ta zama ba ta karɓan gaskiya. To wannan ana gaya maka kenan ka nisanci miyagun ayyuka, ka nisanci miyagun ayyuka. Miyagun ayyuka na ɓata zuciya. To wannan kuma haka Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu labarai cikin suratul hajji cewa mutanen banza ga alamansu. Wa idza tutla alaihim ayatuna bayyinatin ta'rifu fi wujuhi alladhina kafaru almunkar. Allah ya ce idan kana karanta ayoyinmu waɗanda a bayyane suke, hukunce-hukunce a fili, ga abin da Allah ya ce a yi, ga abin da Allah ya ce a bari, a fili yake. To sai Allah subhanahu wataala ya ce idan kana karanta waɗannan ayoyin, to mutanen banza kafirai za ka ga zukatansu yana ɓaci, za ga ransu ya ɓaci, za ga alaman fushi a zukatansu. Ta'rifu fi wujuhi alladhina kafaru al-munkar. Allah ya ce za ka gane fuskokin kafirai a lokacin karatu, za ka ga sun ɓata rai, za ka ga sun bayyana fushi. Allah ya ce yakaduna yasquna bil ladina yatluna alaihim ayatina. Allah ya ce kamar su tashi su daki wannan da yake karanta musu ayoyin mu nan, kamar su tashi su kama shi, su masa bulala, inda suna da ikon kashe shi ma da za su kashe shi. To sai Allah ya ce qul afa unabbi'ukum bi sharrin min dhalik, to ba kwa son in ba ku labarin abin da yafi wannan muni? Sai Allah ya ce annaru wa'adaha Allahu alladhina kafaru, shine wuta da Allah subhanahu wa ta'ala yayi alkawarin shigar da waɗanda suka kafirta. Allah ya ce wa bi'sal masir, tir da makoma ya kasance wuta. Duk wanda ya mutu yana kafiri, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wuta ne shine makomansa. To wannan yana nuna maka kenan munin kafirci. To shi yasa a ƙarshen ayan sai Allah ya nuna munafiki kafiri ne. Sai Allah ya ce fa hasbuhu jahannam, to wutan jahannama ta ishe shi, wutan jahannama ta ishe shi. Sai Allah ya ce wala bi'sal mihad, kuma makoma ta yi muni, shimfiɗa ta yi muni, shimfiɗa ya yi muni. A ce wuta shine ƙarshen makoman mutum, to lallai an samu munin makoma kenan, matuƙar wuta shine makomansa.
To bayan Allah subhanahu wa ta'ala ya siffanta mana sifofi na munafiki, to Allah subhanahu wa ta'ala ya koma kuma yana siffanta mana sifofi na mutanen kirki. Allah ramma sai Allah ya ce wa minan nasi.
ومن الناس من يشري نفسه ابتغاء مرضات الله والله رءوف بالعباد.
Barakallahu fi. Daman shi alqur'ani a taba na a taba can ne, in an taba wannan ɓangaren sai a koma wancan ɓangaren. To bayan Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana bayani game da sifofi na munafikai, to yanzu kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya koma zai mana bayani dangane da sifofi na mutanen kirki. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa minan nas, akwai daga cikin mutane kuma man yashri nafsahu ibtigha'a mardatillah, wanda yake sayar da ransa domin neman yardan Allah. Wani mutumin din kuma shi kuma mai Allah yake so to shine abin da yake aikatawa. Mai Allah yake so shine zai aikata, mai Allah baya so sai ya bari. To wannan sifa na mutumin kirki kenan. To shine Ibnu Kathir ya ce lamma akhbara anil munafiqina bi sifatihim ad-damima dhakara sifat al-mu'minina al-hamida. Al-imam Ibnu Kathir rahimahullah ya ce bayan Allah subhanahu wa ta'ala yayi mana bayani dangane da sifofi na munafikai marasa kyau, yanzu kuma sai Allah ya kama mana bayani dangane da sifofi na mutanen kirki, su ne muminai, su ne musulmai. To sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa minan nas, yana daga cikin mutane man yashri nafsahu ibtigha'a mardatillah, wanda yake sayar da ransa saboda neman yardan Allah. Menene sayar da rai? Shine idan Allah ya ce yi kai, Allah ya ce bari ka bari. To wannan shine ka sayar da ranka kenan, ka ba wa Allah ranka sai yadda Allah ya yi da kai. Allah shine zai juya ka. Allah ya ce yi ta nan sai ka yi, yi ta nan sai ka yi, yi ta can sai ka yi. To wannan shine alaman mutumin kirki. Alaman mutumin kirki kenan, idan Allah ya ce yi sai ka yi, bari sai ka bari. Wannan shine alama na mutumin kirki. Al-Imam Ibn Kathir ya ce wannan aya ta sauka ne game da wani sahabi daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda ake ce masa Suhaib ibn Sinan ar-Rumi. Suhaib ibn Sinan ar-Rumi, akan shi ne wannan ayan ta sauka. Ayan ta sauka tana yabonsa. Ya musulunta tun Annabi sallallahu alaihi wasallama yana garin Makka. To lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala ya umurci manzon Allah ya yi hijira ya koma Madina, to shi ma Suhaib ya yi nufin ya bi Annabi sallallahu alaihi wasallama ya koma Madina tare da Annabi. To amma kafirai sun hana shi hijira, sun hana shi hijira. Kafiran Makka suka ce kai ba za ka hijira ba. Wa in ahabba an yatajarrada minhu wa yuhajir, in kana son kai hijira to sai dai ka bar dukiyanka. Haka suka ce. Kana son ka bi manzon Allah a matsayinka na babban ɗan kasuwa, to bar mana dukiyanka sai ka fita kai kadai ba tare da dukiyanka ba. Fatakhallasa minhum wa atahum malahu, saboda haka sai ya ba su dukiyan sai ya fita shi kadai ba tare da kuɗinsa ba. Saboda haka sai Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da wannan aya ya yabe shi. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ya sayar ma Allah ransa, ya ba ma Allah ransa, ya tafi ya bar dukiyansa. Saboda haka da sahabbai suka ji labari ga Suhaibu yana nan zuwa daga Makka, lokacin da ya shiga wani anguwa, ya iso wani anguwa daga cikin anguwannin Madina, to sai ga wasu taron sahabbai sun zo za su marabce shi. Suka ce masa rabi halbayo, madalla da wannan cinikin da ka yi, ka yi ciniki da Allah, ka ba wa Allah ranka, ka sayar ma Allah ranka, haƙiƙa ka yi babban nasara, ka yi babban riba, ka ci riba sosai. Sai ya ce musu wa antum fala akhsara Allahu tijaratakum. Sai ce kuma ina roƙon Allah kada Ku yi hasara a cikin kasuwancinku, kuma Allah ya sa ku ci riba kamar yadda kuka ce ni na ci riba, to kuma Allah ya taimake ku ya sa ku ci riba. Daga ƙarshe tambaye su, to me ya faru ne? Sai suka ba shi labari, ai Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da aya musamman a kanka. Saboda haka sai suka karanta mishi hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce rabihal bai'u Suhaib, ya kai Suhaib, ka ci riba wannan kasuwancin da kai da Allah, ka sayar ma Allah ranka, ka ba wa Allah ranka, to madalla da haka, ka ci nasara, madalla da kasuwancinka. Ya zo a cikin Ibn Sa'ad a cikin littafinsa At-Tabaqatul Kubra, ya kawo mana labarin nan a cikin At-Tabaqatul Kubra. Haka al-Imam al-Hakim ya kawo shi a cikin littafinsa Al-Mustadrak. An ɗauko labarin ɗin har zuwa ga mai labarin ne, shine Suhaib. Shi Suhaib yana ba da labari, ya ce lamma aradtu al-hijrata min Makkata ila an-nabi sallallahu alaihi wa sallama qalat li Quraish ya Suhaib. Shi Suhaib yana ba da labari, ya ce lokacin da na yi nufin ƙaura daga Makka zan dawo Madina in sami Annabi sallallahu alaihi wa sallam, sai Quraishawa suka ce mini qadimta ilaina wala mala lak. Lokacin da ka shigo garin Makka baka da dukiya, baka da kosisi, baka da kuɗi, amma ka zauna a wannan garin ka yi ta yin kasuwanci har ka tara dukiya ka zama mai kuɗi. Sannan a yanzu ka ce za ka fita da dukiyanka? Suka ce wannan abu ne ba zai yi ba. Taya ka zo garin nan baka da kosisi, baka da komai, yanzu ka zama mai kuɗi ka ce za ka fita da wannan kuɗin? Suka ce ba zai yi ba. Suka ce wallahi la yakunu dhalika abadan. Suka ce ba zai yi ba sam, ba zai yi ka fita da kuɗinka ba. To sai Suhaibu ya ce ara'aytum in dafa'tu ilaykum mali, to me kuke gani idan na baku kuɗi? Ku kuɗi shine a gabanku, shine rufe muku ido. To me kuke gani idan na baku kuɗi, na baku dukiya ta ɗin? Atakhulluna anni, shin za ku ƙyale ni in fita in na bar muku kuɗi na? Qalu na'am. Sai suka ce ƙwarai da gaske, idan ka bar mana dukiyanka to za mu barka ka fita. Yace fa dafa'tu ilaihim mali, sai na miƙa musu dukiyana, fa khallu anni, saboda haka sai suka bar ni na fita. Fa kharajtu hatta qadimtu al-madina, da na ba su dukiya shikenan, daman abin da suke so kenan, daman kuɗin ne suke so. Kawai na miƙa musu kuɗi sai suka bar ni, na kama hanya na fita har na isa garin Madina. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ji labari na iso. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce rabiha Suhaibun, Suhaibu ya ci riba, ya ci nasara, ya dace. Wasu malaman tafsirin kuma suka ce ayan ɗin ba a kan Suhaibu kaɗai ta sauka ba, a ta sauka akan duka mutanen kirki. Suka ce wa ammal aktharuna fa hamalu dhalika ala annaha nazalat fi kulli mujahid fi sabilillah. Wasu malaman tafsiri suka ce ayan ta sauka ga duk mai ƙoƙari wajen taimakawa addinin Allah. To ayan tana magana akan duk wanda yake ƙoƙari wajen ɗaukaka addinin Allah, wajen taimakawa musulunci da musulmai, to ayan tana magana da shi. Domin wata aya mai kama da ita, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce inna Allah ashtara min almu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna yuqatiluna fi sabilillah fayaqtuluna wa yuqtalun wa'dan alayhi haqqan fit tawrati wal injil wa man awfa bi ahdihi min Allah fastabshiru bi bai'ikum alladhi bay'atum bih wa dhalika huwa al-fawzul azim. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce lallai musulmai, lallai muminai sun sayar wa Allah subhanahu wa ta'ala da rayukansu. Muminai, musulmai na ƙwarai sun sayar wa Allah rayukansu, haka sun sayar wa Allah dukiyansu. Suka ce ya Allah gani nan sai da kai da ni kawai, ta ina kake son fuskanta shikenan, sai da Allah ya yi da su. Dukiya ta ya Allah sai inda kace a kashe nan zan kashe. Saboda haka sun sayar wa Allah rayukansu da dukiyansu.
To shi kuma Allah mai tukuncin da ya yi musu? Sai Allah ya ce bi anna lahumul janna. To Allah kuma zai yi musu tukunci da aljanna. Allah zai saka musu da aljanna. Duk wanda ya ba da ransa ga Allah, ya ce ya Allah, gani nan sai da kai da ni, ko ga dukiyata sai inda kace in sa ta nan zan saka ta ya Allah. To saboda haka tukuncin waɗannan mutanen shine aljanna. Yaya siffansu? Siffansu shine yuqatiluna fi sabilillah, suna yaƙi domin ɗaukaka addinin Allah. Fayuqtalun, wani lokaci a kashe su a yaƙin nan, wani lokaci kuma su za su samu daman su kashe abokan gabansu. Allah ya ce wa'dan alaihi haqqan, wannan wani alkawari ne na gaske wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya yi ga wanda ya bayar da ransa da dukiyansa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ya yi haka, ya faɗi wannan labarin a cikin Attaura, Allah ya faɗi wannan labarin a cikin Injila, Allah ya faɗi wannan labarin kuma a cikin Alƙur'ani. Ga ayan mun karanta a cikin Alƙur'ani. Sai Allah ya ce wa man aufa bi ahdihi min Allah, to wa yafi Allah cika alƙawari? In Allah ya ce in kai kaza za ka shiga aljanna, to Allah baya saba alƙawari. Inna Allah la yukhliful mi'ad. Shi Allah baya saba alƙawari, yana cika alƙawari, baya saba alƙawari. Sai Allah ya ce fastabshiru bi bai'ikum alladhi bay'atum bih. Saboda haka ku yi murna, ku yi farin ciki, albishirinku da wannan mubaya'a da kuka yi wa Allah, supporting nan da kuka yi wa Allah, haɗin kai da kuka bayar ga Allah subhanahu wa ta'ala wajen yi masa biyayya, sai inda ya juya ku, to sakamakonku shine gidan aljanna. Sai Allah ya siffanta gidan aljanna ya ce wa dhalika huwa al-fawzul azim. Wannan kuma shine sakamako mafi girma. Sakamako mafi girma shine a ce mutum zai shiga aljanna. To babu abin da ya fi wannan daɗi. In ka samu ka shiga aljanna ka huta. To wannan sai nuna maka kenan lallai ka kasance na Allah, sai yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya yi da kai. Baka da ra'ayin kanka. A'a, ba a jayayya da Allah, ba a yi wa Allah jayayya. Allah ya ce yi, ka yi. Allah ya ce bari, sai ka bari. A aya ta gaba Allah ya siffanta mutanen kirki, sai Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu.
يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين.
Barakallahu fi. Allah subhanahu wa ta'ala yana kira zuwa ga muminai, sai Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, ya ku musulmi, udkhulu fi silmi kafa, to ku shiga cikin wannan musulunci gaba ɗaya. Kada ka shiga da kafa ɗaya, kafa ɗaya yana waje. A'a, in za ka yi musulunci ka yi gaba ɗaya, domin za a samu wani yana zaɓa ne abinda ya dace da son zuciyansa a musulunci sai ya bi, abinda ya saba ma son zuciyansa kuma sai ya bari. A'a, ba haka ake yi musulunci ba. In za ka yi musulunci, ka yi musulunci gaba ɗaya, in ji Allah. Ba a yin rabi da rabi, ka dinga zaɓowa wannan ayan ta dace da ra'ayina saboda ka zan yi aiki da ita, wannan ayan kuma bata dace da ra'ayina ba, ba zan yi aiki da ita ba. A'a, wannan hanyar tabewa ne. Allah yana gaya mana hanyar tsira. Hanyar tsira shine udkhulu fi silmi kafa, ku shiga cikin musulunci nan gaba ɗaya. Duk abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi umarni to ku aikata, ku aikata gaba ɗaya. Ba wai ka dinga zaɓo abin da ya dace da zuciyanka ka yi, abin da kuma ya saba ma zuciyanka ka bari ba. A'a, ba haka ake yi ba. Shi yasa al-Imam Ibn Kathir rahimahullah ya ce a wannan ayan Allah subhanahu wa ta'ala yana umurtan masu imani an ya'khudhu bi jami'i ural islam wa shara'i'i, cewa su yi riko da karantarwa musulunci da shari'o'in musulunci gaba ɗaya, a yi aiki da abin da addini musulunci ya karantar. Duk umarnin da Allah subhanahu wa ta'ala ya bayar a Alƙur'ani, Ka aikata. Duk wani hani da Allah subhanahu wa ta'ala ya hana, ka nisance shi. Umurni da hani wanda ya zo a Qur'ani ko wanda ya zo a hadisi, lallai ka misaltu da shi ka aikata. Allah ya ce yi, yi. Allah ya ce bari, ka bari. Manzon Allah ya ce yi, ka yi. Manzon Allah ya ce bari, ka bari. To wannan shine hanyar tsira, hanyar tafiyan aljanna, shine aiki da koyarwar musulunci. Idan kana aiki da koyarwar musulunci, to haƙiƙa ka kama hanyar tafiyan aljanna kenan. Saboda haka a ƙarshen ayan sai Allah ya ce wala tattabi'u khutuwati shaitan, kada ku bi hanyoyi na shaitan. Hanyoyi na shaitan kada ku yadda ku bi shi. Domin shaitan innahu lakum aduwwun mubin, domin shi shaitan maƙiyi ne mabayyani a gare ku, babban maƙiyi ne a gare ku. To saboda haka shi shaitan kullum burinsa ya umurce ku da sabon Allah. Innama ya'murukum bis-su'i wal fahsha. Shi shaitan yana son ya dinga umurtan ku da aikata miyagun al'amura, ku aikata sharri, ku yi sabo. To shine abinda shaitan yake so ya umurce ku, ku faɗi abinda ba ku sani ba game da Allah, ku aikata miyagun ayyuka, ya ja ku ku shiga wuta. To shine abinda shaitan yake so. To fassarar wannan aya bai kare ba, ana nuna kuma lokaci ya kare, saboda ka mako mai zuwa za mu tashi daga ayan din insha Allah. Ita ce aya ta 208. Za mu maimaita fassara wannan ayan domin fassara ayan din bai kare ba kuma lokaci ya kare. Saboda haka idan Allah ya kai mu wani mako sai mu tashi daga wannan ayan insha Allah. To muna roƙon Allah ya kare mu daga sharrin shaitan. Allah subhanahu wa ta'ala muke roƙo da sunayensa kyawawa da sifofinsa maɗaukaka. Ya Allah, ka kare mu daga shaitan. Ya Allah, ka ba mu ikon aikata kyawawan ayyuka, ka ba mu ikon nisanta miyagun ayyuka. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.